Yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun.
Allah saka alkhairi.
Mu ma muna neman nasu. Ya ce uwa da yawa suna neman addu'a mu, mu ma muna neman nasu. Dan Allah kar mu manta da juna. Kar mu manta da juna. In dai an ruwaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce wa Sayyidina Umar yana neman addu'an shi, kar ya manta da shi a addu'ansa, shi babullahi wa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma zai ce wa Sayyidina Umar haka, kaga karkai mamaki, ni ma ni ba kowa ba ne inda ina neman addu'a mu ka, lalle ni ma ina neman naka. Ni ta wa juna, Allah ya amsa mana.
Allahumma.
Oh Allah sarki. Wannan yana sanar da rasuwa ne an yi wa Allah ya yi wa iyalin a Chief Imam na Ghana, Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu. Allah ya yi wa iyalinsa rasuwa.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya jikanta da rahma, ya sa ta cikin ziyafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya sa aljanna makomarta.
Amin.
Allah ya sa ta huta. Wani ya ce me hukuncin masu yin bypass na wutan NEPA? Idan mutum ya aikata sai ya mutu, shin ya kamata a biya matsayin bashi ake bin shi ko yaya? Kwarai, zalunci ne, ha'inci ne. Bypass na wutan NEPA ha'inci ne, zalunci ne. Kuma idan mutum ya aikata ya yi kamar yadda ka zambaci dukiyan wani, kai zamba cikin haƙƙin wani, haka wannan shi ma dukiyan wasu ne kai ha'inci a ciki. Inda na gwamnati ne ma, da wutan na gwamnati ne, to da da ɗan sauƙi, da da ɗan sauƙi, amma wutan wani kamfani ne. Ina fatan mun fahimta, kamfani ne wanda ita ma saya ta yi, ta siyar maka akan zaka saya akan wani kuɗi, sai ka zo ka canza hanya ka sha a banza, to wallahi kana shan haram, kuma zalunci ne, kuma sata kake yi. Ina fatan mun fahimta. Inda na gwamnati ne, abin da yasa an ce da sauƙi, saboda malamai ka san sun yi maganganu akan wannan, duk da ba da son buɗe wannan ƙofa. Shi ma haramun ne, amma da sauƙi, saboda shi talaka yana da haƙƙi a ciki. Kai ne gidan da haƙƙinka, duk wata dukiya ta gwamnati kai kanka kana da rabo a ciki, ko ba haka ba? Naku ne har da kai cikin masu shi, ko? To shine kawai dan bambancin. Da haka in ya rasu dole a biya masa wannan haƙƙin mutane ne, dole ya biya su da masu wannan wutan. Wannan ya ce na ce manzon Allah bai yaƙi munafukai ba, amma akwai wani littafi da aka ba su a College of Education yana bayani akan jihadi, yana cewa cikin jihadi ya kasu kashi biyar, ciki akwai jihadin munafukai. Ko jihadin munafukai? Wato abin da ya sa, saboda abin da ya faru ne a baya din na matsalan zanadiƙa da sauransu, to an sami wannan zahira. Na ɗan yi bayanin shi a na musamman zamanin Banul Abbas. To sai jihadin munafukai ya zama dole saboda zahiran zanadiƙa da aka samu a tarihin musulunci. Mun yi bayanin shi aiko, musamman dai bayan rasuwar Rashid, kafin, afwan, Mansur nake son ce, bayan rasuwar Abu Ja'far al-Mansur, to wanda suka biyo bayan shi sun yi fama da munafukai ƙwarai da gaske. Sai dai ya zama kaman ka ce cikin duk mutum uku da zaka gamu da su, ɗaya ko biyu munafiki ne. Munafiki kuma mummuna wanda yana wani addini daban yana bayyana musulunci. Suna addinin mani, amma a fili suna bayyana suna musulunci, wal iyazu. Na faɗa na ce har sai da wasu suka kai makamin prime minister, amma munafukai ne, zindiƙai ne, ba musulmai ba ne. Suna cikin musulmai suna bayyana musulunci, amma har sun kai mukamin prime minister. Kuma waɗannan mutanen ba wanda ya wa sunna hadisi illa ma kaman su, wato na wajen cusa hadisai na ƙarya a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ta kirkira. Ko da yake Allah subhanahu wataala ya ƙayyada kuma mazaje wanda su kuma suke aiki wajen fayyace wannan hadisan ƙaryar, sun yi namijin aiki a ciki. Amma ka san shi barna za a wanke da yawa daga cikinsa, amma wanke shi 100% abu ne mai matukan wahala. Shi yasa garbalan yake aiki ne wanda yake yana ci gaba, malamai suna ci gaba da yi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ala kulli halin dai sun yi illa mai yawa a cikin fannonin ilimi da yawa na musulunci, a musamman abin da ya shafi riwaya. Ya ce mutum ne ka bashi sadakan zakka sai ya maka addu'a, zaka ce amin, me zai hana?
Ko saboda zakka ne ba za ka ce amin ba? To ai ko menene za ka ce amin. Zai gode, ba laifi ba ne godiya a cikin zakka ko yi maka addu'a, ai ba illa ba ne. Addu'a ma dan ka samu ka isar da ka sauke wajibin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura maka. Wani ya ce hukuncin wanda yake azumi aka yi masa ƙarin ruwa. In dai ba ƙarin ruwan dan nufin ya sami ƙarfin irin abinci ba ne, a saka mashi abinci saboda yunwa ya kasa azumi, a yi mashi ƙarin ruwa dan ya ji kamar ya ci abinci. In dai ƙarin ruwa ne dan rashin lafiya, saboda wato ya sami ƙarfi, ya sami lafiya saboda ba shi da lafiya, to ba zai warware azumi ba. Wannan ya ce mai fama da matsanancin ulcer wanda in zai azumi sai an haɗa da allura da drip. To ai wannan wai zai iya ciyarwa ya aje azumi da sauri? Ai ba zai iya ciyarwa ba, ya wajaba ya aje azumi ya ciyar. Ba dalilin da zai yi azumi wannan. In zai yi azumi sai da su drip da allura, ai kaga wannan mara lafiya ne. Wa su ne wa alal ladina yutiqunahu din da Allah ya ce. Shi kuma Allah in yi wa bayi rangwame, yana son bayi su zo wa wannan rangwamen nasa. Baya son ya maka rangwame ka ce baka son rangwamen shi. Ko mutum ma baya so ya kyautata a ce ba a son kyautatawansa, balle Allah mahaliccin bayi ya maka rangwame, ya maka sauƙi, ka ce a kai baka so, kai sai ka ɗauki azima ɗin. Allah baya son haka. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.